بسم الذي علم الإنسان بالقلم، واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم، فاستيقظت أمة من بحر غفلتها، وآخرون من النور العظيم عمي. بسم
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa don ci gaba da karatunmu na al'arba'unan nawawiyya na mawallafinsa Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawiyu ad-Dimashqi Shafi'i rahimahullah, a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a Pompomari Bypass a nan jihar Borno. Yau za mu tashi akan hadisi na 21. Hadisi na 21, malam ya ce: alhadithul hadi wal 20 an Abi Amr wa qila Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi, Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin istiqama. Kafin wannan hadisin, an karɓo shi daga Abi Amr, ko kuma an ce Abi Amrata, shine Sufyan ibn Abdullahi Thaqafi radiyallahu anhu. Shi Abu Amr Sufyan dan Abdullahi al-Thaqafi, Sufyan dan Abdullahi dan Abi Rabi'a dan Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma shi mutumin Ta'ifa ne, shi mutumin Ta'if ne. Kuma shi Sufyan dan Abdullahi radiyallahu anhu ya kasance a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu shi ne wato gwamna na Sayyidina Umar a garin Ta'if. Shi ne gwamna a garin Ta'if a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Kuma shi wannan sahabi, Allah ya da shi, Sufyan dan Abdullahi dan Rabi'a dan Harith, wanda yake mutumin Thaqif, bai rawaito wani hadisi ba daga Imam Muslim sai wannan hadisi. Imam Muslim bai rawaito wani hadisi cikin littafinsa na wannan sahabin ba sai wannan hadisin kadai. Kuma shi wannan hadisin da Imam Muslim ya rawaito na wannan sahabi, wanda shine hadisi guda ɗaya ta na sahabin nan a cikin littafin Sahihu Muslim, haka Imam Ahmad ma da Imam Tirmidhi da ɗan Majaha da Nasa'i duk sun rawaito wannan hadisin cikin littattafansu. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah al-Hafiz cikin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba ya ce shi Sufyan dan Abdullahi radiyallahu anhu ya musulunta ne lokacin da tawagan Thaqif suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi ma cikin wannan tawaga ya zo ya musulunta. Da ya musulunta, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wani abu da idan ya kama shi ya riƙe shi kyam zai rabauta a cikin musulunci. Shine manzon Allah ya ce masa: "Kul amantu billahi," ko kuma "Kul rabbi Allah thumma istaqim," ko kuma "Kul amantu billahi thumma istaqim." Wannan a taƙaice tarjaman wannan sahabi, Allah ya yarda da shi. Shi wannan sahabi ya ce, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Ya ma'aikin Allah, qul li fil Islami qawlan, ka faɗa min wani zance mana na bayani game da aƙida ta ƙwarai da kuma shari'u na musulunci, abin da a dunkule zai ƙunshi dukkan shari'u na musulunci ko kuma shari'ar musulunci."
Sai manzon ya ce wa manzon Allah, ka faɗa min wannan bayanan wanda la as'alu anhu ahadan ghairaka, wanda idan ka min bayanin nan ba zan sake tambayan wani ba bayanka. Ka faɗa min wani zance gamammiya dunkulalliya wanda zan riƙe shi ya amfane ni, wanda saboda amfaninsa ba zan sake tambayan wani ba. Sai manzon Allah ya ce, kul, ka ce, amantu billahi, na yi imani da Allah, na jaddada imani na da Allah, ina mai tunawa da zuciyana da kuma furuci da harce na, kuma ina halatto da shi a ƙwaƙwalwata, ina mai imani da Allah. Ka ce ina mai imani da Allah, kuma ka saya kyam akan wannan imanin, kada ka raurawa. Qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, na jaddada imani na, na halatto da wannan imanin a zuciyata, na tsakankance, na yadda, kuma na furta shi da baka, kuma ka tsaya kyam akan wannan. Wannan hadisin, kamar da muka faɗa, rawahu Muslimun, Imam Muslim ne ya rawaito cikin Kitabul Iman, babu jami'i awsafil Islam. Sannan Imamu Tirmidhi ma ya rawaito shi cikin Az-Zuhud, babu ma jaa fi hifdhil lisan, babi da yake bayani game da kiyaye harce. Ibn Majah ya kawo shi cikin sunan ɗinsa, cikin Kitabul Fitan, babu kaffin lisani fil fitna, babin da ke bayani game da riƙe harce, kiyaye harce a yayin fitina, lokacin da fitina ta kunno. Wannan hadisi ne mai girma, hadisi ne mai muhimmanci wanda muhimmancinsa baya misaltuwa, kuma yana daga cikin kalmomi dunkulallu masu ɗaukan ma'anoni da yawa da ma'aiki yake furta su, abin da malamai suke ce mishi jawami'ul kalim, kalmomi dunkulallu masu ɗauke da amfani da yawa, masu ɗauke da wato saƙonni ba iyaka da manzon Allah yake furta su. To wannan yana ɗaya daga cikinsu. Kuma wannan kalmomi dunkulallu yana daga cikin mu'ujizozi da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zai faɗi kalma dunkulalliya ko kalma biyu dunkulallu ko uku, wanda da zaka bayyana abin da ke cikinsu zai gajiyar da kai. To alaihi salatu wassalam, qul amantu billahi thumma istaqim da ya faɗa wa wannan sahabi Abi Amra ko kuma Abi Amr Sufyan dan Abdullahi Al-Thaqafi, shi ma yana daga cikin jawami'ul kalim, saboda alaihi salatu wassalam ya takaita abin da ake ce masa musulunci a wannan kalmomi guda biyu, imani da istiqama. Amantu billahi thumma istaqim, ka yadda da Allah, ma'ana ka yadda da shari'o'in Allah da hukunce-hukuncensa da yake kunshe cikin musulunci, sannan ka tsaya kyam akan wannan. Wannan kalmomin biyu gaba ɗaya musulunci sun shiga ciki. Hakanan kuma, kamar yadda abu ne yake sananne wanda kowa ya san shi, dama shi musulunci shine tauhidi da biyayya, yadda imani da kuma biyayya. Saboda tauhidi za a same shi cikin amantu billahi, faɗin manzon Allah qul amantu billahi, amantu billahi tauhidi ne tsantsa a ciki. Sannan kuma thumma istaqim, istiqama, za a samu biyayya, sauran ayyuka na alkhairi gaba ɗaya za a same shi cikin thumma istaqim. Me yasa? Saboda shi istiqama ka tsaya tsayin daka wajen bin umarnin Allah da aikata su, da kuma bin umarninsa na hani da guje masa. Wannan shine istiqama, ka tsaya kyam ba tare da ka kauce ko ka raurawa ko ka samu rauni ko ka ƙosa ba. Ka tsaya tsayin daka, ka tsaya kyam wajen biyayya ga Allah, wajen biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine istiqama. Kuma zai shiga cikin wannan ma'ana Ayyuka da zuciya za su aikata su, imani, tawakkali, yaƙini, waɗannan duka ayyuka ne na zuciya wanda zai shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Hakanan kuma sauran ayyuka na gabbai, sallah, azumi, wanda shi ma akwai wani nau'i na aikin zuciya a ciki, kamar aikin haji da sauransu, ibadu da za ka yi da gabanka su ma za su shiga cikin wannan hadisin. Haka da ihsani, wanda shine mafi ƙololuwa, ka bautata wa Allah kamar yana ganinka. Sannan kuma musuluncin gaba ɗaya kuma a dunkulensa ya shiga cikin wannan kalmomi guda biyu, kamar yadda Allah ya ce fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, ku tsaya tsayin daka wajen bin umarnin Allah, wajen biyayya ga Allah, sannan kuma ku nemi gafaran Allah. Ku nemi gafaran Allah. Cikin Suratu Fussilat Allah ya ce ku tsaya tsayin daka sannan kuma ku nemi gafaran Allah. Za mu zo mu bayyana me yasa Allah ya ce ku tsaya tsayin daka wajen biyayya gare shi kuma ku nemi gafaransa. Me yasa ya ce kuma a nemi gafaransa bayan an tsaya kyam? Za mu zo mu yi bayani a kai. A nan faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama thumma istaqim yana nufin ka dawwama, ka tabbata akan aikata aikin ta'a gaba ɗayansu, ka dawwama bayan ka tabbata, kuma ka nisantu, ka nisanta kanka, ka hannu gaba ɗaya, ka yanke kanka daga dukkan wani abin da zai zama sabo ne ga Allah, wani abin da zai zama wato mukhalafa ne da umarnin Allah ko kuma mukhalafa ne ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi istiqama abu ne wanda kwata-kwata ba zai zo ba tare da raurawa. Kana shakku, a'a, ba istiqama. Kana raurawa, ba istiqama. Baka tsaya tsayin daka ba, ba istiqama. Baka dawwama ba, ba istiqama. Dole sai da abubuwan nan. Kamar yadda ya zo a wata riwaya, alaihi salatu wassalam, riwayan wannan hadisin ya ce qul, ka ce rabbi Allah thumma istaqim, ka ce Allah ne ubangiji na, shine mahalicci na, sannan ka tsaya kyam akan wannan. Wannan yana ba da ma'anan faɗin Allah ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu. Lalle waɗanda suka ce Allah ne ubangijinmu, kaga qul rabbi Allah thumma istaqim, wanda suka ce Allah ne ubangijinmu thumma istaqamu, kuma suka samu istiqama, suka tsaya kyam akan wannan, suka jajirce, to idan suka zo mutuwa, idan rayuwansu ta zo ƙarshe, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko musu, za su dinga ce musu kada ku ji tsoro, ba wani abun tsoro gare ku kuma ba abun bakin ciki. Abin da za ku je ku tarar aljanna ne, ni'ima ne, alkhairi ne, ba tsoro ba bakin ciki. Abin da za ku bari a baya na zuri'a, ba tsoro ba bakin ciki, saboda ku waliyai ne, Allah zai kiyaye muku su, Allah zai tarbiyyantar muku da su, Allah zai arzita su, ba bakin ciki. Kamar da Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lalle waɗanda suka ce Allah ne ubangijinmu kuma suka tsaya kyam akan wannan, to ba wani abin tsoro gare su kuma ba za su gamu da bakin ciki ba. A cikin Suratul Ahqaf. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, as-Siddiq al-Akbar, yace faɗin Allah ta'ala zumma istaqamu anan yana nufin lam yushriku billahi shay'a. Ma'anan istiqama anan rashin yi wa Allah shirka, rashin hada Allah da wani wajen bauta. Ka bautata wa Allah shi kadai, ka kadaita shi da bauta, ka tsarkake shi daga dukkan abubuwa da bai kamace shi ba wajen bauta, wajen siffofinsa da sunayensa. Kada ka haɗa shi da wasu. Wannan shi ake nufi da sun mastaqamu. Bayan sun ce Allah ne ubangijinmu, sai mutanen nan da suka ce Allah ne ubangijinmu, ma'ana muminai, suka tsaya kyam ba tare da sun haɗa Allah da wani ba. Tawakkali Allah kaɗai suka dogara, ibada Allah kaɗai suke yi, ba sa riya, ba sa wato neman yaddan wani. Tsoro irin wanda za a yi wa Allah na ibada, Allah kaɗai suke tsoronsa. Neman arziki a wajen Allah suke yi, Mika wuya wajen Allah ne, neman zuriya a wajen Allah. Dukkan ibadu na zuci ne, na gabbai ne, gaba ɗaya yi wa Allah suke yi, ba sa haɗa Allah da wani. Shine sun mastaqamu, in ji Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Haka a wani riwaya har yanzu daga wajen Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, ma'anan sun mastaqamu ya ce lam yaltafitu ila ilahin ghairihi, basu juya sun kalli wani abin bauta ba koma bayan Allah. Bayan sun yi imani kawai suka dukufa wajen bauta wa Allah, ba su juya hankalinsu bai je wajen wasu ababen bauta koma bayan Allah ba, suka bauta wa Allah shi kadai. Thumma istaqamu ala anna Allah rabbahum, suka tsaya cewa suka jajirce, suka bauta wa Allah, suka sakankance, suka yi imani cewa Allah shine ubangijinsu kadai. Haka an karɓo riwaya wajen Sayyidina Umar radiyallahu an, haka shi ma an karɓo riwaya ya ce sun mastakamu shine tsayawa tsayin daka ba tare da raurawa ba, raurawa a ciki ba, ƙosawa ba, birgima kamar yadda dila ke birgima, babu wannan, kawai an tsaya ne kyam. Kuma sun riki tauhidi kammalalliya, tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a. Haka Al-Kushairi rahimahullahu ya ce istiqama daraja ce, kuma da ita ne dukkan abu zai kammala, dukkan ayyukan alkhairi da istiqama za su kammala. Kuma idan aka samu istiqama an samu alkhairai da yawa, an samu nizami. Kuma duk wanda bai zama tsayayye ba, ba shi da istiqama cikin halin da yake ciki, cikin ibadu da yake yi wa Allah, to abubuwa da yake yi na ibadu za su salwanta, kuma dukkan abubuwa da suke yi zai zama aikin banza, zai zama amilatun nasiba. Haka wasu malamai suka ce shi istiqama shi ne wani irin yanayi ko hali wanda da ita ne dukkan abubuwa kyawawa za su kammala. Ibn Rajab al-Hanbali cikin Jami'ul Ulum wal Hikam ya ce istiqama shine bin tafarki madaidaici, shine bin tafarki tsayayye. Istiqama shine bin as-siratul mustaqim, bin tafarki miƙaƙƙiya, tafarkin gaskiya, tafarki tsayayya. Kuma shine addinin musulunci wanda yake shine addini na gaskiya, shine ma'anan sun mustaqim. Sannan kuma bin wannan hanya ba tare da raurawa ba, ba tare da karkata zuwa dama ko hagu ba. Kuma wannan yana nuna cewa mutum ya aikata ayyukan alkhairi gaba ɗayansu, zahirinsu da baɗininsu, ya nisanci ayyuka hanannu gaba ɗayansu, zahirinsu da batininsu, a nan ne zai samu istiqama. Shi yasa Allah ya ce a cikin Suratu Fussilat: "Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu." Ku tsaya tsayin daka, ku tsaya kyan wajen bautata wa Allah, kuma ku nemi gafaran Allah. Abin da yasa Allah ya ce ku nemi gafaran Allah cikin wannan aya na Fussilat, saboda istiqama abu ne wanda ɗan adam tauyayye ba zai iya yi ba. Shi yasa ka yi kirda don shi, ka nemi yin shi, ka nemi agajin Allah wajen istiqama. Idan ka nemi agajin Allah wajen istiqama, sai ka nemi gafaran Allah cikin abin da ka tauye. Shi yasa Imam Ahmad ya rawaito hadisi, haka shi Imam Muslim ma ya rawaito hadisi akan bayani game da istiqama. Manzon Allah ya ce: "Istaqimu walan tutiqu." Ku tsaya tsayin daka, ku tsaya kyam a hanya na musulunci, hanya na gaskiya, Kada ku raurawa, kada ku kauce, ku tsaya kyam, ku yi istiqama, amma kuma ba za ku iya ba. Kuma da ajizi ne ɗan adam, ajizi ne. Shi yasa manzon Allah ya ce walan tutiqu, ba za ku iya ba. Haka Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi cikin sahihansu. Alaihi salatu wasalam ya ce saddidu, ku nemi daidai, ku yi kirdadon dacewa, ku roki Allah ya datar da ku bisa istiqama, bisa daidai, wa qaribu, ku nemi neman kusaci zuwa ga gaskiya, zuwa ga istiqama. Saddidu wa qaribu, ku roki Allah daidaita akan addininsa, ku roki Allah istiqama, ku roki Allah kamanta gaskiya, kusa da zuwa kusa da gaskiya. Me yasa? Saboda wannan abu ne mai wuya. Istiqama abu ne mai wuya, mutum ba zai iya ba. Alaihi salatu wassalam, ba wanda ya taɓa bauta wa Allah irin bautarsa, ba wanda ya taɓa bin umarnin Allah irinsa, ba a taɓa yi ba, ba za a taɓa yi ba. Bai taɓa yi wa Allah zunubi ba, bai taɓa fusata Allah ba, kuma ba zai fusata Allah ba. Ba wanda Allah ya fi so kaman shi. Shi ma me ya ce? Yace shayyabatni hudun wa akhawatuha. Suratu Hudu da ƴan uwansa kamar su amma yatasaaluna da sauransu, da su iza waqa'atil waqi'a da sauransu, sun sa ni na yi furfura. Yace faɗin Allah ta'ala fastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, da yake cikin suratu Hud, ya sanya ni har na yi furfura, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah ya ce istaqimu wa lan tutiqu, ku nemi samun istiqama duk da ba za ku iya yi ba 100%. Ku nemi gafaran Allah, fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Manzon Allah ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha. Hudu, suratu Hud da ‘yan uwanta ne suka sa ni na yi furfura. Haka yana daga cikin istiqama da mumini zai yi kirdado don ya same ta, shine istiqamar zuciya. Asalin istiqama na zuciya. Mutum zuciyarsa ta jiku da tauhidi, ta yi ƙarfi, zuciyar ya riƙe tauhidi, ya san Allah matuƙar sani, ya ji tsoron Allah, ya girmama Allah, ya ji haibar Allah, kuma ya so Allah, kuma ya ƙaunaci Allah, kuma ya yi kwaɗayin rahaman Allah, kuma ya ji tsoron azabar Allah, kuma ya dogara da Allah, kuma ya juya wa duk abin da ba Allah ba baya. Wannan shine istiqama na zuciya. Idan zuciya ta samu waɗannan abubuwa, sai sauran gangan jiki ma su samu istiqama, su ma su yi istiqama, su tsaya kyam, su ansa abin da zuciya ya faɗa musu, ya ba su umarni na istiqama. Shi yasa manzon Allah ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Akwai wani tsoka a jikin ɗan adam, idan ta yi kyau dukkan gangan jiki za su yi kyau, idan ta lalace dukkan gangan jiki za su lalace. Ku saurara, ita ce zuciya. Idan zuciya ta samu istiqama, sauran gangan jiki automatically za su ansa, automatically za su ansa, saboda engine room ɗin dama zuciya ne. Mitochondria na jikin mutum shine zuciya, shine powerhouse ɗin. Idan zuciya ya samu istiqama, sauran gangan jiki ma za su samu istiqama automatically. Amma idan zuciya ta karkace, to abin da ke cikin zuciya shi zai translating a jikin mutum, shi zai yi translating a halin ɗan adam. Shi za ka ga mutumin banza zai yi wa kowa mummunan zato irin halinsa, mutumin ƙwarai zai yi wa kowa mummunan zato, a zai yi wa kowa kyakkyawan zato irin halinsa. Haka abin yake. Idan zuciya ta yi kyau, sauran gangan jiki ma za su yi kyau.
Yana daga cikin istikama da ake nema mumini ya same ta, istikama na harce. Bayan zuciya, gabbai ba, to a gabbai mafi muhimmanci shine harce. Saboda duk abin da ke zuciya, harce shi zai tarjama shi. Ko da mutum ba shi da halin ƙwarai, hassada gare shi, keta gare shi, to zuciyarsa shi zai fara halatto da wannan hassada, sai kaga hassadan nan ya bayyanu daga bakinsa. Munafunci ne, daga zuciya ne, sai kaga ya bayyanu daga harshen shi. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl da Allah ya faɗa kenan. Wato duk yadda mutum yake, idan zuciyarsa bai yi kyau ba, ba yadda za a yi kaji abin alkhairi a harshensa. Za ka ji yana zargin bayin Allah salihai, saboda shi zuciyarsa ba kyawu. A'a, ba su ma 'yan kaza ba ne, ba su ma 'yan kaza ba ne, ai dan ba su da kuɗi ne, 'yan jaraban addini ne, ai 'yan kaza ne, ai 'yan gani kashe ni ne, 'yan ra'ayin riƙau ne, masu tada ƙayar baya ne, masu tada kaza ne. Duk me yasa? Saboda shi zuciyar shi ba kyau. Amma duk wanda yake yana da zuciya mai kyawu, ko da ya ga an yi wani abin da ba daidai ba, sai ce wala Allah ba gane ba ne, wala Allah sun manta ne, rafkanuwa ne, gafala ne, shaidan ne ya yi wasa da su, a tunatar da su. Saboda haka manzon Allah, kamar yadda ya zo a riwayar Tirmizi rahimahullah, manzon Allah ya ce, sahabin nan ya tambayi manzon Allah ya ce, menene kake jin jimin tsoro, tsananin tsoro? Sai manzon Allah ya kama harcensa ya ce, harce, ka kula da harcenka. Satin da ya shuɗe mun karanta hadisin an tahfadha ra'sa wa ma wa'a, ka kiyaye kanka da abin da kanka ya kunsa, harce yana ciki. Kamar yadda Anas radiyallahu anhu ya karɓo daga manzon Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Imanin bawa ba zai samu istiqama, ya tabbatu, ya tsaya tsayin daka, ya tsaya kyan ba, sai fa zuciyarsa ya tsaya. Wala yastaqimu qalbuhu, kuma zuciyarsa ba za ta tsaya ba, ta samu istiqama ba, hatta yastaqima lisanuhu. Idan zuciyar ta tsaya, to sai harcensa ma ya samu istiqama, ya zama baya furtawa sai abin da Allah yake so, yake ƙauna. Haka Imamu Tirmidhi ya sake rawaito hadisi daga Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, yace manzon Allah ya ce, idan ɗan adam ya wayi gari da safe, to dukkan gaban jikinsa za su je su wato yi wa harce kasheɗi, su yi wa harce kasheɗi, su ce, ya ke harce, ki ji tsoron Allah game da lamarinmu, saboda mu fa runduna ne cikin rundunanki. Idan kika samu istiƙama, mu ma mun miƙe. Idan kuma kika karkace baki miƙe ba, mu ma ba za mu miƙe ba. Saboda a Bahaushe ma ke cewa baki shi ke yanka wuya. Harce abu ne da zai sanya mutum aljanna, abu ne da zai sanya mutum wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle mutum zai furta wata kalma, shi ba ma ruwan shi, bai ma kula, bai ma ba wa wannan kalmar muhimmanci ba, wannan kalman zai sa ya dirmiya cikin wutar jahannama shekara 70 saboda munin wannan kalma. Kuma manzon Allah ya ce mutum zai iya furta kalma, shi bai ma ba da wa kalmar nan muhimmanci ko wani abu ba, kawai zai furta shi kawai ya wuce, ba ruwan shi, wannan kalma zai sa ya shiga aljanna. A ce harce shine wato shugaban sauran gabbai. Idan ta miƙe, sauran gabbai za su miƙe. Idan ta karkace, ma'ana bayan miƙewar zuciya kenan, Idan ta karkace, sauran gabbai ma za su karkace, sauran gabbai ma za su karkace. Saboda haka, 'yan uwa musulmai, mu san cewa istiqama aba ce mai girma, aba ce da za ta gadar wa mutum rabauta duniya da lahira. Mun ce masu istiqama idan suka zo mutuwa ba za su ji tsoro ba, ba za su yi bakin ciki ba game da abin da za su tarar a lahira, kuma game da abin da za su bari na zuriya a baya. Ba za su yi bakin ciki ba, ba za su ji tsoro ba. Hakanan kuma istiqama abu ne mai girma. Me yasa? Saboda manzon Allah ya bada umarni a yi istiqama, kuma Allah ya bada umarni ya ce fastaqim kama umirta, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka kan addini. Sai na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ma unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il qur'ani ayatun, ma unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il qur'ani ayatun kanat ashadda wala ashaqqa alaihi min hadhihi al-aya. Ba a taɓa saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Alkur'ani kacokan ɗinsa wata aya da ta yi masa tsanani, ta yi masa nauyi, ta yi masa kunci ba kamar wannan aya, fastaqim kama umirta, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, 100% kamar yadda aka gaya maka. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa li ashabihi, ga sahabbansa, hina qalu lahu, lokacin da aka ce masa qad asra ilayka shaybu, furfura ya yi saurin fita a jikinka, kanka ya yi furfura da sauri, me ke faruwa ne? Sai manzon Allah ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha, suratu Hudu da ƴan uwanta ne suka sanya wannan furfuran ya fito min. Yana ƙoƙarin ya tsaya kyam, kuma ya tsaya kyam kamar da Allah ya umarce shi. Wannan tsayuwa kyam ɗin nan na istiqama kama umirta shi ya sanya ni na yi furfura, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Alhassan ya ce lokacin da wannan aya fastaqim kama umirta ta sauka, aka saukar wa manzon Allah, ta sauka wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ɗaura ɗamara, ba a sake ganin shi yana dariya ba, ba a sake ganin shi yana dariya bayan wannan ba, kamar da Ibnu Abi Hatim ya fitar cikin littafinsa. Haka Kusairi ya ambata cikin littafinsa, ya ce ɗaya daga cikin sahabbai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulallah, ka ce shayyabatni hudun wa akhawatuha, suratu Hudu da ƴan uwanta sun sa ni na yi furfura. To wace aya ce a cikin suratu Hudu ta sa ka kai furfura? Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, shine faɗin Allah ta'ala fastaqim kama umirt, ka tsaya tsayin daka, ka tsaya kyam wajen bin Allah kamar yadda aka umarce ka 100%. Wannan hadisin yana koya mana mu tsaya tsayin daka wajen kaɗaita Allah da bauta, mu tsaya tsayin daka wajen yin abu don Allah, mu tsaya tsayin daka wajen kirda don daidai, wajen roƙon Allah don ya datar da mu bisa daidai. Saddidu wa qaribu, istaqimu wa lan tutiqu. Mu roki Allah saboda mu ajizai ne, ba za mu iya yin istiqama ba kamar yadda Allah yake so. Mu roki Allah, fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Mu yi ƙoƙarin yin istiqama, sai mu yi istighfarin abin da muka gaza. Wannan yana daga cikin saƙonni da wannan wato hadisi yake koyarwa. Hadisinmu na gaba, hadisi na الثاني والعشرون, hadisi na 22. An Abi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu, daga Abu Abdullah, shine Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu. Sayyidina Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu al-Khazraji, shi mutumin Khazraj ne, as-Sulami, kunyarsa Abu Abdullahi. Ya musulunta kafin hijira radiyallahu anhu, kuma ya halarci Bai'atul Aqaba tare da babansa lokacin shi yana yaro. Ya halarci Aqaba tare da babansa lokacin yana yaro, kuma shi mujahidi ne radiyallahu anhu. Cikin Sahih Muslim, daga Jabir ɗan Abdullahi ɗin kansa yake cewa, ya ce: Ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama 19 ghazwa. Ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama 19 ghazwa. Na yi yaƙi tare da ma'aiki yaƙi ɗaɗɗaya har 19. Na yi yaƙi ɗaɗɗaya har 19 tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Walam ashhad Badran wala Uhudan, amma kuma ban halarci Badar ba balle Uhudu. Wala Uhudu, Badar da Uhud duka ban halarce su ba, ba da ni aka yi ba, in ji Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Mana'ani abi, lokacin ni yaro ne, babana ne ya hana ni, ya ce ba zan je yaƙin nan ba na Badar da na Uhudu. Falamma qutila abi, lokacin da aka kashe babana Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu, to lam atakhallaf an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwatin qat, ban sake zama a gida ba, na bi manzan Allah, na halarci dukkan yaƙoƙi da manzan Allah ya yi. Kuma yana daga cikin minar ruwatil mukthirin, yana daga cikin sahabbai da suka rawaito hadisi da yawa cikin sahabbai. Ya rawaici hadisi ɗaɗɗaya 540, shi Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya gafarta masa, ya rasu a garin Madina, hijira na da shekara 74 daidai. Shi wannan sahabi, kamar yadda malam ya ce, an Jabir bin Abdullahi, an Abi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhuma, daga baban Abdullahi shine Jabir dan Abdullahi ba Ansare, Allah ya kara musu yadda shi da babansa, ya ce anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqala, ya zo ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana mai cewa: ara'aita, shin ba ni labari mana ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, idza sallaitu salawati maktubati, idan na sallaci sallolin nan farillu guda biyar, na sallace su, na zama ina mai sallatar su kullum, wa sumtu Ramadana, na kasance ina mai azumtar Ramadana duk shekara, wa ahlaltu halala, kuma na halatta dukkan abubuwa da Allah ya halatta min, wa haramtu harama, kuma na haramta dukkan wannan abin da Allah ya haramta min. Ma'ana ahlaltul halala, na yi itiqadi, na yi imani cewa dukkan abubuwa da Allah ya halatta min, ya ɗaura min, na wajibabbu ne, ko kuma abubuwa halal halal mubahi da Allah ya mun rangwame, wanda idan na aikata su ba laihi na aikata su. Wa haramtul harama, kuma na haramta dukkan abubuwa haramtattu wajen guje musu da yadda cewa abubuwan duka haramun ne. Walam azid ala dhalika shay'a, kuma ban ƙara komai akan waɗannan abubuwan ba, na tsaya haka, ban ƙara komai na nafila ba. Adkhulul janna, adkhulul janna, shin zan shiga aljanna idan na tsaya a haka? Qala, sai manzon Allah ya ce, na'am, za ka shiga aljanna. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito hadisin nan.
Wannan hadisi ne mai girma. Wannan sahabi da ya zo ya ce wa manzan Allah, "Ara'aita iza sallaitu salawatil maktubat," har zuwa ƙarshe, wanda ya yi wa manzan Allah tambaya, malamai suka ce shine An-Nu'man bin Qawqal al-Khuzai. Nu'man dan Qawqal al-Khuzai shine sunan wannan mutumin, kamar yadda ya zo sarihi a wata riwaya. Shi wannan An-Nu'man bin Qawqal sahabi ne, ya halarci Badar, an kashe shi a yaƙin Uhud, ya yi shahada a yaƙin Uhud, ya yi shahada. Shi wannan sahabi shi ne lokacin yaƙin Uhudu ya rantse, ya ce, "Na rantse da Allah, kafin rana ta faɗi sai na je na shige aljanna." Kuma aka kashe shi a wannan yaƙin. Lokacin da aka kashe shi, alaihi salatu wassalam ya ce, lalle Nu'man ɗan Ƙauƙal ya yi wa Allah zato na alkhairi, kyakkyawan zato, kuma sai ya je ya samu abin da ya zata a wajen Allah, ya shiga aljanna. Manzon Allah ya ce, "Falaqad ra'aytuhu yata'u fi khidriha ma bihi araj." Na gan shi yana taka kore-koren aljanna, ba shi da wato abin da yake da ita a duniya na wato gurgunci ko kuma rashin kyawun kafa. Wannan sahabi shahidi ne, radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya gafarta masa. Wannan hadisin, kamar yadda na faɗa, hadisi ne mai girma, yana nuna mana yadda sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama suke shauƙin aljanna. Ku duba, ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan na yi sallah lokuta biyar, na yi itikadin abubuwa da Allah ya halatta min, na yadda cewa halal ne kuma na aikata su, na yadda da abubuwa da Allah ya haramta min, na yadda haram ne kuma na nisance su, zan shiga aljanna idan ban ƙara komai a kai ba? Aljanna shine abin da suke so, shauƙin su aljanna ne, da kuma neman yadda za su binciki hanyar aljanna. Wannan shine kawai wato halin sahabbai da ɗabi'ar sahabbai. Ba sa tambayan manzon Allah, yaya za mu kuɗance, yaya za mu samu kuɗi, yaya za mu samu duniya, yaya za mu ci zaɓe, yaya zan zama hamshakin ɗan siyasa, yaya zan zama hamshakin mai kuɗi, yaya zan zama hamshakin kaza. Ba hana ba ka nema, amma sahabbai su lahira suke nema, duniya ba komai ba ne. Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira suke nema. Jabir radiyallahu anhu yana ba mu labarin cewa wannan sahabi wanda yake kwaɗayin aljanna, aljanna da yake faɗinsa ya fi faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai da Allah ya tanadawa masu takawa, shi kawai shi yake so. Shi yasa ya zo yake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa hanyar aljanna. Ma'aiki ya masa fatawa game da aikin da idan ya aikata zai kai shi ga aljanna, ya je ya shige aljanna, ya ni'imtu, ya ji daɗin yalwan da ke cikin aljanna. Sai alaihi salatu wassalam ya yi masa fatawa daidai da bukatarsa, daidai da abin da ya roƙa, abin da yake bege. Kuma wannan sahabin ya samu, saboda ya je ya rasu ya shiga aljanna. Manzon Allah ya ce ya shiga aljanna, ya shiga aljanna. Irin waɗannan yana maimaituwa cikin bayanan sahabbai. Sahabbai kullum suna zuwa su tambayi manzon Allah, shin idan na yi abu kaza ya yake? Idan na yi abu kaza ya yake? Akwai sahabi Da ya zo ya tambayi manzon Allah, shin idan na aikata salloli guda biyar ban ƙara wani abu a kai ba, na azumci Ramadana ban ƙara wani abu a kai ba. A wata kuma riwayan, mutum sahabin ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama, shin me Allah ya farlanta min bayan shahada? Manzon Allah ya ce, Allah ya farlanta maka sallah lokaci biyar, shin hal alayya ghairuha? Manzon Allah ya ce ba wani sai dai nafila da zaka sa kanka. Azumin wata Ramadan shine farilla, akwai wani abu kaina? Babu, sai dai abin da kai zaka sa kai, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Haka sahabbai suna yawan tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da irin wa'annan abubuwa. Me yasa? Misali, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, wani mutum ya zo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna, ba ni labari, ka faɗa mun irin aiki da zan aikata ya zama sanadiyan shiga na aljanna, in shige aljanna a sanadiyarsa. Qala, sai ma'aiki ya ce, ta'budullaha la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasilu ar-rahima. A wajen Muslim kuma, dullani ala amalin a'maluhu yudnini min aljannati wa yuba'idni min an-nari. Sahabin da yayi tambayan nan, sai ma'aiki ya ce, ka bauta wa Allah kada ka masa shirka, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka sada zumunci. A riwayar Muslim, ka shiryar da ni zuwa ga wani aiki da zai kusanta ni zuwa ga aljanna ya nisantar da ni daga wuta. Sai ma'aiki ya bayyana masa, kamar yadda ya zo cikin Sahih na Bukhari da Muslim daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, irin wannan hadisin. Amma a riwayar Sayyidina Abu Hurairah ya zo wa tasuma Ramadana maimakon wa tasilur rahima. Irin wayannan da yawa ne Imam Ahmad ya kawo cikin littafinsa, sauran malamai sun kawo. Saboda haka dan lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Sati mai zuwa ina ganin za mu sake tashi kan wannan hadisin. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladanmu gaba ɗaya. Wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana dukkanmu. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu daga sharrin masharranta, daga sihirin masihirta, daga kaidi ko sharri kowane iri. Allah ya rufa mana asiri. Duk wanda yake nufin mu da mugunya, Allah ya shiga tsakaninmu da shi, ko ina yake, ko a ina yake, mutum ne ko aljani, babba ne ko ƙarami, wanda muka sani ne ko wanda bamu sani ba, na kusa ne ko na nesa. Allah ya saukar mana da damuna mai albarka, ya ba mu amfanin gona, ya ba mu zaman lafiya da walwala da tattalin arziki da wadata a garinmu da dukkan garin musulmai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الأمم فاستيقظت أمة من بحر غفلتها وآخرون من النور العظيم عمي. بسم الذي علم الإنسان بالقلم واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم، فاستيقظت أمة من بحر غفلتها وآخرون من النور العظيم عمي.